العالمين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ هدري لنا بهذا المحضر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالزفر. الحمد لله da wannan safiya ta Litinin 20 ga watan Jumadal Ula, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1442, wacce ta yi daidai da 4 ga watan 1 na miladiya 2021, cikin wannan littafi na Maulanmu Shehul Islami wa Sa'adatul Anami, littafin Ruhul Adabi, wanda muke duba wannan sharhi mai suna Maramun Nukhabi fi Ta'sili Ruhul Adabi. Alhamdulillah, muna godewa Allah cikin irin waɗannan baitoci da muke ji inda suke bayyana haƙiƙannin aikin cikin ɗariƙar Tijjaniya da falaloli da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya zuba a cikin malamai shehannai na ɗariƙar Tijjaniya, wanda kullum babu wani abu wanda yake shine manufarsu face su nuna wa bawa ya dukufa a Allah, ya dukufa a zikirin Allah, ya dukufa a salatin manzan Allah, ya dukufa a Qur'ani, ya dukufa a tasbihi, ya dukufa a hailala, ya dukufa a tahmidi da takabiri da dukkanin sauran abin da bawa in yana yin su to yana cikin zikirai a kullum. Daman hanyoyi ne na zikirai a kullum. Kuma a cikin irin waɗannan karatuttuka na cikin ma zai gane me aka yi masa ne ashe. Dan da yawa daga cikin waɗanda suna ɗariƙa kuma suna son ɗariƙa, wasu wanda ba sa yi amma ba su san arzikin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya je ba, bari dai kawai zuciya ta yadda. To idan zuciya ta yadda fa nima, amma jin irin waɗannan ayyuka na alkhairi su ne hujjoji a irin wannan ƙarshen zamani, wanda wani zai iya busar iska ya ce shi kawai a cikin ɗariƙa ya ga cewar an daina ibada kaza, ko ana faɗar kaza, ana katobara, ko mutum ya fake da faira. To irin waɗannan karatuka suna zama hujja ga duk wanda ya ji su ya san cewa ɗariƙa ibada, ɗariƙa karatun Ƙur'ani, ɗariƙa sallah, ɗariƙa zikirin Allah, ɗariƙa salatin manzo Allah, ɗariƙa istighfari, ɗariƙa zaunawa da bayan Allah lafiya, hidimtawa al'umma. Wannan shine. Kuma wanda da daga can baya bai sani ba, an ce ai kaza yan ɗariƙa suke, ai kaza, to in ya ji irin wannan sai ya ji hujja. Idan mai insafi ne, ma'ana mai adalci ne, zai ce wallahi da duk mu san haka ba, da duk mu fahimci haka ba. Waɗannan abubuwa su ne waɗanda muna cikin wannan baiti na 91 inda Shekul Islam yake cewa a cikin ayyukan da suke kankare zunubai, waɗanda suke maganin zunubai, cewa salatu tasbihin wa tasbihin kaza tadabburul qur'ani ra'il ma'akaza. Wato kana son abin da zai daɗa kankare ma zunubi, kana son abin da zai kankare ma zunubai, to ga wani nan daga ciki, salatu tasbihin, sallar tasbihi. To jiya ba mu yi ta ba, kaga takadimin ta akai. Sai ce wa tasbihun, da kuma shi kansa tasbihin, salatu tasbihi da kuma tasbihin. To jiya hadisan da muka kawo magana suke akan tasbihi, tasbihi, falalar tasbihi. Idan mutum ya ce subhanallahi bihamdihi, an yi masa maganin zunuban sama. Subhanallah tana cika ma'auni, subhanallah alhamdulillah suna cika ma'aunai. Jiya dai karatun jiya duk yayi maganar dashe da za a yi ma a cikin aljanna na bishiyoyi da kawatawa, kamar yadda dai ka san wanda yake ya samu duniya yana so ije inda yake zai yi dashe-dashen lambu cikin jin daɗi, cikin iska mai kyau. To iska mai kyau da lambu mai kyau sai an je aljanna. Duk abin da ya gani a duniya wani tsomin taɓi ne, wani samfir ne da ake kawo wa ɗan duniya ya gane cewar na gaskiyar yana lahira. Idan mutum ya shiga cikin bala'o'i a duniya, to ya gane cewa wannan wani samfur ne daga bala'o'in lahira, ya nisanci wancan. Kuma muna maraba da dukkanin masu tarawa da mu, musamman a manhaji na Facebook, a shafin Zawiyar Malamina Mai Diwani Tudun Wada, ko shafin Awwalu Diwani Diwani, ko shafin Kabiru Sanusi, wanda duk wanda yake tarawa irin wannan lokaci daga ƙarfe 7:30 zuwa 8, ko abin da ya kasa da haka ko abin da ya sama da haka, za ka iya kama karatun nan a kullum kai tsaye gwargwadon lokacin da Allah ya bamu aron lokacinsa, tunda lokacin na Allah ne. Haka nan waɗanda suke kamawa a manhaji na YouTube, haka nan waɗanda Ainihin suke samu a manhaji na WhatsApp da sauran dukkanin inda ake isarwa da mutane, kuma muna jin irin yadda abubuwa suke yaɗuwa a wannan duniya ta Maliki Yawmiddin. Muna godiya duk wanda ya isar kamar ya shiga cikin aikin ne ai. Duk wanda ya shigar kamar ya shiga cikin aikin ne. To magana tasbihi ake yi. Shine shi baitin na 91 sai ya yi zama uku, sai an yi zama uku a cikinsa. Na buga, na buga da a yi zama biyu a cikinsa ba zai yiwu ba, zama uku za a yi. Jiya an yi, yau ma za a yi, kuma Asabar mai zuwa insha Allah za a tunda gobe ba ranar Ruhul Adab bace. Cewa salatu tasbihin, salatu tasbihin, Shehu Ibrahim ya ce ka kula da salatu tasbihi, ko ka ce salatu tasbihin ko salatu tasbihi, duk yanda ka faɗa, sallar dai ta ƙunshi tasbihi ne da ake yi guda 300, kuma mun sha bayyana ta a baya. Ita salatu tasbihi asalinta Abbas ɗan Abdulmutallib ne ya shiga cikin tunani. Ya kamata mu gaya mutane da ya ta daka, an gane ko? A yi mutane bayaninta saboda su riƙe bayaninta, in ya so ma karanta larabcin in lokaci ya yi. Sayyidina Abbas ɗan Abdulmutallib, babban manzan Allah, wanda duk mai bin tarihin manzan Allah ba zai taɓa manta da Abbasu ba ɗan Abdulmutallib, kuma ga ɗansa nan Abdullahi ɗan Abbas. To sai ya shiga cikin wani irin tunani, wato irin abubuwan da aka yi na ɓarnar jahiliya da katobara. Kowa dai yana da labari, ko kuma an baka da labari ka ji, kafin zuwan manzan Allah Larabawa suna cikin jahilci, suna bautar gumaka, suna kashe 'ya'ya da ransu, musamman 'ya'ya mata, suna shan giya, suna yaƙe-yaƙe, suna abubuwa dai kamar namun daji. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya tsarkake su, ya sanar da su alqur'ani, ya sanar da su sunna, ya ɗora su akan shari'a. Wallazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Manzan Allah, Allah ya kawo dan ya ceto al'umma. To ayyukan da aka yi na jahiliya, wata rana Abbas dan Abdul Muttalib sai ya shiga cikin tunani da tashin hankali, sai ransa ya ɓaci, kawai sai ya to gurin manzan Allah. Wannan hadisi ne na Abu Nu'aym wanda aka karɓe shi daga Abdullahi dan Abbas. Da Abbas ya to gurin manzan Allah a lokacin da wannan sa'ar Abbas bai saba zuwa ba, saboda kowane ɗan adam akwai irin lokacin da yake zuwa gurin wani. Yanzu kan mutum ne a cikin ku wani ya zo min ƙarfe 3n dare misali, kaga ban saba da wannan ba, ko ba haka ba? To Abbas ya zo a lokacin da bai saba zuwarwa manzan Allah ba. Sai aka ce, a ya Rasulullahi, ga babban ka yau a ƙofar gida, ga babban ka ya zo a ƙofa. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, baffa na a ƙofa? Aka ce eh. Sai ya ce ku shigo da shi, akwai abin ku da ya kawo shi. Duk yanda aka yi akwai abin da ya kawo baffana, ya zo da wani lamari ne. Lokacin da Abbas ya zo gurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya baffana, a irin wannan lokaci ka zo? Sai ya ce, ya ɗan ɗan uwana, tabbas a irin wannan lokaci na zo. Wa ya ce, to me kawo ka? Sai ya ce, ya Muhammad Rasulullahi kenan, saboda shi na cewa ɗan baffansa, kuma haka yake, yana cewa ɗan ɗan uwana. Shi Abbas ta yake cewa ɗan ɗan uwana, domin Abdullahi ai yayan manzan Allah ne. Abdullahi ɗan Abdul Muttalib yaya ne ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kamar yanda Abi Talib yake shaƙiƙin Abdullahi, to shi Abbas ɗan Abdul Muttalib li abbi ne na mahaifin manzan Allah. Yace, ya ɗan ɗan uwana, abin da ya kana a yanzu, wato na tuna jahiliya da katobarar jahiliya da saɓan jahiliya da shirkar jahiliya da zunubai da aka yi na jahiliya, duk da mun karɓi musulunci, domin shi Abbasu ai ya musulunta ne a sanadiyyar yaƙin Badar, in ba manta ba. Yana daga cikin fursunonin da aka kama shi aka ɗora masa fansa, ya zo gaban manzan Allah, amma ce ba shi da komai. Annabi ya ce kana da komai, ga yanda aka, ga yanda aka ya dai musulunta a gaban manzan Allah. Saboda aka ce to wannan jahiliya nake tunawa duk da musulunci. Yan uwa mu sani fa, shi musulunci abin da manzo Allah ya ce, al-islamu yajibu ma qablahu. Shi musulunci in dai mutum ya ce ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, to duk abin da mutum ya baro a baya na zunubi an gama, an shafe, yanzu an wanke shi kamar randa mahaifiyarsa ta haife shi. Amma duk da haka wani lokaci Sahabbai suna shiga cikin damuwa in sun tuna katobarar jahiliya. To irin wannan ce ta afku ga Abbasu, ya ce sai duniya ta yi mun kunci, duk faɗin duniya, sai nake ta tunani a cikin zuciyata, to wai wannan bala'in da na shiga, waye zai fitar da ni? Waye zai fitar da ni? Waye zai wanke min tunanina? Sai na tuna ba wanda zai fitar da ni sai Allah. Ya ja ɗan lokaci sannan ce sannan kai, summa da sun, sannan tunda summa zai kawo, ya ce ba wanda zai fitar da ni sai Allah, sannan kuma sai kai ya Rasulullahi. A yayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine ƙofar Allah. Duk abin da zaka zagaya ka zagaya ka ce kana neman kaza a gurin Allah, to ka to gurin manzan Allah, domin shi aka dankawa ya miƙa. Saboda haka sai ya ce sannan kai. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kai, na gode wa Allahn da ya afkar da wannan abin a cikin zuciyarka. Mu ma sai mu gode wa Allah da ya afkar da haka a cikin zuciyar Abbasu dan Abdul Muttalib, domin a dalilin kaza kadangare ke sha ruwa, ko ba haka ba? Su waɗannan sahabbai na manzan Allah, waɗanda suke ƴan uwansa na jini da waɗanda ba ƴan uwansa na jini ba, dukkan su sahabbai adalai muke kiransu. Mu duk sahabbai muna ƙaunar su. Kuma alhamdulillahi a irin wannan lokaci musulmi ya taka tsantsan. Bala'o'in da muka tsinci kanmu a ciki fa akwai ƙin sahabbai da suke haifan mana da matsala. Sannan ɗungurungun gaba ɗaya rara gefe da baƙaƙen maganganu da ake gaya sai na Rasulullahi. Allah ya tsare mana imaninmu, Allah ya tsare mana addininmu. Duk da mun ji labari a wata jiha wani ya yi zagi ga Sayyidina Umaru, an dakatar da shi, an ci mutuncinsa, an kore shi daga cikin malamai. To haka muke so gwamnatoci, duk malamin da ya yi magana baka a janibin Annabi Muhammadu, a dakatar da shi, a muzanta shi don a gane janibin ba na wasa ba ne. Duk mutumin da ya yi mummunan magana a janibin sabon manzan Allah, a muzanta shi, a nuna masa wannan gurin ba gurin wasa ba ne, ba rijiya ba gurin wasan makaho ba ne. Sannan wanda ya yi mummunan magana a janibin iyayen manzan Allah, dan nan ma da akwai aiki. Sannan wanda ya magana da munana a janibin sharifai, jinin Annabi, duk irin waɗannan ya kamata gwamnatoci su haɗe kai suke yi, ko ba za a yi ko'ina ba, a yi a arewa, saboda majoratin mu musulmai ne ai. To saboda haka dai ala ayi halin Abbasu dan Abdul Muttalib, manzo Allah ya ce na gode wa Allah da ya afkar da wannan a cikin zuciyarka. Mu ma mun gode wa Allah, tunda yanzu za mu ji tsantsar sallar da Annabi zai faɗa. In ka yi ta sau ɗaya a rayuwa, ka shiga aljanna. Sau ɗaya a rayuwa, tunda da ya gama ba caye, in ka so kullum ka yi, in ba ta samu ba duk a sati ka yi sau ɗaya, in ba ta samu ba a wata ka yi sau ɗaya, in ba ta samu ba a rayuwa ka yi sau ɗaya, kai in ba ta samu ba a shekarar ka yi ta sau ɗaya, salatu tasbihi. Amma fa a sani bayan sallar farilla ta tsaya, ko ba ka ba ne? Ka san ɗan adam sai ana fito shi kofofi. Ka san ɗan adam yana da tunani da yawa. Yanzu nan da ka ce in yi salatu tasbihi ruwa ta sha, sai ya je ya salatu tasbihi da dare ce to shi kenan an gama. To mu ba haka muka gama ba wallahi. Ka san haka ake rubuta ayyukan falala a cikin littattafai, wani da mummunar fahimta, wani kuma da san zuciya zai faki. To ita irin waɗannan ayyuka na nafila, ka sani ayyukan nafila zero ne. Ba, bi zero baya aiki in lamba ba ta tsaya ba. Ko ba haka ba ne? Aikin nafila sunansa zero, ba shi da daraja, ba shi da kima, shi zero. In ka san lissafi, zero yana da kima ne in ba lamba? Ai babu ce. Amma idan lamba ta tsaya sai ka ga alheri kuma. Da ya karu da ɗaya sai ka ji an ce ya fita da tara. Ka ji ba? Babu ce, amma da ta karu da lamba sai ta fi wannan lamba da tara. Da ka sake gayyato wata babun ma, wai sai ta fita ma da 90 ma. Dan ka garo wata ma sai ta fita da 900. In ka garo wata ma sai ta fita da 9,000. Kai irin wannan babu ta zero, wannan babu ta zero da sirri take. Babu ce amma sai da lamba za ta yi. To saboda haka duk irin waɗannan ayyuka na nafila, musulmi abin da ya sa muke wannan bayani, wani lokaci ne wani da gangan, wani da son zuciya, wani da neman kawai guntsi fesar ne, jiye kawai sai zai sha an ce ma an yi kaza shi kenan ka shiga aljanna. To ba haka ɗariƙa take ne ba. Ai duk wannan gurguwar fahimta ake wa ɗariƙa, ake wa ɗariƙa mummunar fahimta, wasu sai su ɗora mutane akan son zuciya. To ala ayi halin, ala gafata malam dai ga salatu tasbih. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da Abbas, Abinda nake son ɗora ka, idan ka tsinci kanka a lokacin da nafila ta halatta. Yaushe ne lokacin da nafila ta halatta? Ba bayan kayi la'asar ba, kuma ba lokacin da rana take bullowa ba, saboda lokacin da rana take bullowa ba a yin nafila. Eh, lokacin da alfijir ya bullo ba a nafila in ba rakatul fajr ba, in kuma ba mai nafilar alwashi ba, mano ta alkawari. Haka a lokacin da rana take bullowa ba a yin nafila. A lokacin da aka yi la'asar, rana ta yi ja, ta tafi za ta faɗi, ba a yin nafila. To ya ce to ba irin wannan lokacin ba, lokacin da nafila ta halatta, kamar da rana, kamar da daddare, kamar lokacin da nafila ta halatta. Sai ya ce idan ka yi alwala, ka yi kabbara, ka yi Allahu akbar, ka karanci Fatiha, sannan ka karanci kowace sura. Kowace sura aka ce, kowace sura, tunda ta yi suratin. A sallar farilla ma ai ce aka yi bakaro ma ta yassara min alquran, ko ba haka ba? A sallolin farilla ma abin da ya samu daga cikin alqur'ani ake karanta bayan Fatiha. Ita kan Fatiha ita ce Ummul Qur'an, ita ce suratu Fatihatul Kitabi. Saboda haka ya ce idan ka karanci Fatiha kuma ka karanci kowace sura, ina fata a fahimta. Ita sallar ana samun tasbihi ne 75 a dukkan raka'a ɗaya. Don an sake samun 75 a raka'a biyu, an samu nawa kenan? 150. Sai a yi sallama. A wani ƙauli za ka zarce ne kamar azhar, kamar la'asar, amma yin sallama ɗin shine aula, musamman inda daddare ne. Domin manzo Allah ya faɗa hadisi ingantacce, ya ce salatul laili mathana mathana, ita sallar dare biyuwa biyuwa ce, da an yi raka'a biyu ai sallama, da an yi raka'a biyu ai sallama. To shi ko dare shine lokacin baje kolin bayan Allah. Inna nashi'atal laili hiya ashaddu wata'an wa qawmu qila. Cikin dare, dare shine kasuwar bayin Allah. Duk abin da ya dame ka, ga dare nan, kai ta ibada, kai ta roƙon Allah. To in ka raba ta raka biyu sallama, raka biyu sallama, zai zama sallama biyu kenan. Idan an yi Fatiha, sai a karanci kowace sura, sannan sai a karanci subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallahu wallahu akbar 15. A lissafa mun wannan ba bayan Fatiha da sura a tsaye kenan. Mun samu nawa? 15 ko? Idan mutum ya yi ruku'u, subhanallahi, alhamdulillahi, wala ilaha illallahu, wallahu akbar 10, nawa kenan? 25. In mutum ya sami Allahu liman hamidahu, to ba zai tafi ruku'un ba sai ya yi subhanallahi, ba zai tafi sujada ba, eh, sai ya yi subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar 10, nawa kenan? 35. Sannan mutum ya tafi sujada ta farko. Idan ya sujada ta farko, ya yi subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar 10, nawa kenan? 45. Sannan idan ya ɗago kafin ya tafi sujada ta biyu, ya yi 10, wannan tasbih da muka faɗa, nawa kenan? 55. Sannan ya koma sujada ta biyu, ya yi wannan tasbihi subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar 10, nawa kenan? 65 a sujada ta biyu kenan. To idan mutum ya ɗago kaman zai miƙe, sai ya yi wani zama da ake kiransa jilsatul istiraha a nan, wanda mu a nan Malikiya da kaga hadisin jalsatul istiraha bai intishari ana jalsatul istiraha ba. To amma ita wannan sallah a ilimance sai a siffanta ma da ita sai kayi jalsatul istiraha. Abin da ya kira jalsatul istiraha kaman zaman hutu shine fasararsa. In an ɗago za a miƙe ɗin nan, sai a ɗan zauna a huta. An ce a ƙarshen rayuwar manzon Allah, manzon Allah yake yin sa. To saboda haka wannan sallah ita ta buƙaci jalsatul istiraha, saboda in an yi jalsatul istiraha ɗin nan ma a cikin jalsatul istiraha za a yi subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar 10. In an haɗa nawa kenan? 75. To kayi raka'a ɗaya, sai ka miƙe ka sake karanta Fatiha da sura, ka karanci 15 ɗin tasbihi, ka karanci 10 a ruku'u, ka karanci 10 bayan ka ɗago daga ruku'u, ka karanci 10 a sujada ta farko. In ka ɗago kai ka zauna kai 10, in ka tafi sujada ta biyu kai 10, in za ka yi tahiya kenan ko? To kafin kai tahiya sai ka yi tasbihi 10, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. In ka haɗa nawa kenan? 75 a tara da 75, 150. To sai kai sallama, sannan sai ka sake raka'a biyu, in ka haɗa 300 kenan. Wannan sallah manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya wa Abbas ɗan uwan mahaifinsa.
An gane ai? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan kai haka to ina tabbatar maka zunubinka ko ya kai adadin taurarin sama sai Allah ya shafe shi. Ko da zunubanka kai ma ake kai ake nufi. Yanzu Abbasu ya tafi kam aiko, yanzu da kai ake nufi, kai mai sauraro, kai mai jinmu. In zunubanka sun kai adadin taurarin sama, kai ko da sun kai adadin yashin duniya, in ji manzon Allah, kai ko da sun kai misalin kumfar kogi, sai Allah ya ma maganin zunuban. Haka manzan Allah ya ba Abbasu, kuma mun gode da Allah ya koro Abbasu ƙofar manzan Allah irin wannan lokaci. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bai kare magana ba, yace da Sayyidina Abbasu, to kaga idan ka samu dama kullun kai, kullun kai. Yanzu kaga da lokacin da nake mutumin kirki ina yi, da can san da nake mutumin kirki, ba lokacin da na zama malalaci ba. Da kullun sai na yi tazala tasbihi ɗin nan, in ma na yi kwana ɗaya biyu ko yi ba sai in dinga jin wai yaya wallahi. To amma yanzu duk na lalace, duk lalaci da kasala. Da Allah ya mana addu'a. Kai Allah ga wata malam, da kai nake, da kai fuska, kai mun addu'a dawo zama mutumin arziki. To salatu tasbihi dai manzo Allah ya ce da Sayyidina Abbasu ka dinga yi kullum, in baka samu dama ba duk juma'a kai, duk sati kenan. Eh, duk sati. In baka samu dama ba a duk wata kai sau ɗaya, in baka samu dama ba a kwanakin shekara kai sau ɗaya, saboda arzikin da Allah ya ajiye a cikinta. Ka ji fa? Ko baka samu dama ba ko sau ɗaya kai a rayuwa shikenan, amma wannan ta ko sau ɗaya a rayuwa ba a cikin hadisin take ba. Ko ba haka bane? Wannan ta cewa a shekara a rayuwar kai sau ɗaya ba a cikin hadisi take ba. Yawwa, kakkace a cikin hadisin take ba a kawo wannan cewa a rayuwarka kai sau ɗaya ba. Abdullahi dan Umar ya kasance yana cewa manzon Allah ya umarce ni in dinga yin wannan sallah da rana. To shine malamai suka ce idan da rana za ka yi wannan sallah ta salatu tasbihi, an so ka saɓi zarcenta ta zama kamar sigar azahar ko la'asar. Eh, an gane yayi, amma ba wajibi bane. Inda rana ne an so ka yi saɓi zarcenta, ba za ka yi sallama a tsakiya ba. Inda dare ne kam kakka manta da hadisin masana masana, amma da ranan kayan ka yayi. Sai na Abdullahi dan Umar ya ce manzon Allah ya umarce ni. To kaga soyayya fa, waɗannan su ne sahabban manzon Allah. Duk abin da za mu samu wallahi ta hannunsa za mu samu. In ka ce kana wani addini ba ta hannunsa bai ba, kama dai yana tunda ba ta inda za ka shiga, kai dai ba game da annabi ba. An ali an ayyuka azama a karni na 15, shekara 1400, eh, shekara 1400 ko shekara 1300 da wani abu, karni na 14, ka ce za ka ture sahabbai, za ka ture addini dai kenan. Eh, dan wayan a ci ne ake so a kori kare daga gindin din. An ka ji ana rare gefen kai a tagga sabon annabi, gidan annabi ake so a fada, a taba sayyidina Abubakar, a taba ma sayyidina Umaru. Yanzu wancan na mai nan ba sayyidina Umar ya taba ba, to wasu ma sun taba sayyidina Abubakar din. Wani kuma gingime mai zai ɗauko ya zagi sayyidina Ali. Duk ba wanda ya fita daga cikin munafukan addini. Allah ya kare mu.
Amin.
Abdullahi dan Umaru ya ce manzan Allah ya umarce ni in dinga yin ta da rana. Eh, sai na ce ya manzan Allah, idan ban samu dama yin da rana ba fa? Sai ce kai a kowane lokaci. Kaga kenan, kaga ya tambayo mana. An ba Abbasu dan Abdul Muttalib, shi kuma Abdullahi dan Umar ya tambayo mana cewa in ba mu sami da rana ba, ya ce kai a kowane lokaci. A kowane lokaci kai. Ka sallace ta da daddaren ko da rana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan ya koya wa mutum wannan sallar, kamar yanzu yadda muke dalla dalla ita, to idan annabi ya koya wa mutum ita sai ya ce raka'a huɗu ce. A kowace raka'a zaka karanci subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar 15 bayan Fatiha da sura. Zaka faɗi goma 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 a ragowar matakai matakai na sallar. Hajjar satul istiraha din kamar yadda muka yi magana. An gane? Yawwa, shine abin da ya faɗa. Wato shine yace zaman kaman jalsatul istiraha ne kamar yadda muka yi magana. To wannan shine abin da Shehu Ibrahim ya faɗa fa a cikin baiti na 91, salatu tasbihin wa tasbihin kaza tadabburul qur'ani ra'il ma'akaza. Yanzu sai tadabburul qur'ani shi zamu dora a ranar Asabar mai zuwa. An gane? Yanzu mun yi tasbihi a jiya, sannan mun yi salatu tasbihi a yau. Tadabburul qur'ani za mu ɗora shi a sati mai zuwa ran Asabar in Allah yadda.
Saboda malaman sun fara da bayani akan haka. Jama'a, ga hadisin da ya kawo, ga sharhin da malam ya kawo har hadisin. Ai an gane salatu tasbihi ko? Yanzu duk mai jin mu, tunda anan mun maimaita ta, abinda yasa muke maimaitawa, annabi inji sai da Aisha yakan maimaita kalmar magana sau uku. Sai aka tambaye ta aka ce saboda ya ce, sai ta ce litubhama, saboda a gane, saboda mutane kala kala ne, ko ba haka ba? Wani da kai magana ya gane, wani kuma sai ka maimaita masa, wani kuma sai ka sake luguguita masa. Daman shi mai koyarwa kullum ya tsaya ya kalli jama'a a gabansa, ya kasa mutane kaso uku: akwai mai saurin fahimta, akwai na tsakiya, akwai na can wanda baya fahimta da wuri. To ana maimaita ne don wanda baya fahimta. Bayan Fatiha da sura, kafin kai ruku'u, subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar 15, a ruku'u 10, in ka dago 10, a sujada ta farko 10, in ka dago 10, a sujada ta biyu 10, in ka dago kafin ka miƙe 10, 75 ta tabbata, ko ba haka ba? Salatu tasbiha ataha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama la ammihi al-Abbas lamma hasha ilaihi. Akhraj al-Imam at-Tabarani, kaji mai hadisin, ko ba haka ba? An tambaye ka wani hadisi ne aka ce akhraj al-Imam at-Tabarani fil Kabiri wa Abu Nu'aym, Abu Nu'aym ma ya fitar da shi. An Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala jaa al-Abbas ila an-nabi sallallahu alaihi wa sallama sa'ata lam yakun ya'tihi fiha فقيل يا رسول الله هذا عمك على الباب، فقال ائذنوا له فقد جاء لأمر. فلما دخل عليه قال ما جاء بك يا أماه هذه الساعة؟ قال يا ابن أخي ذكرت الجاهلية وجهلها فضاقت علي الدنيا بما رهبت، فقلت من يفرج عني؟ فعلمت أنه لا يفرج عني أحد إلا الله تعالى ثم أنت. فقال الحمد لله الذي أوقع هذا في قلبك، أحبوك؟ قال نعم. قال أوتيك؟ قال نعم. قال فإذا كانت ساعة يصلى فيها ليست بعد العصر ولا بعد طلوع الشمس فيما بين ذلك فأسبق طهورك ثم قم إلى الله فقرأ بفاتحة الكتاب وسورة. نعم، هو سورتان ما أين سبكيت دي مفعولي ce mun ko bi fatihatul kitabi ne wa suratin, an ya dafi akan ba'un. Ba fa sai na fasara muku ba.
Na'am.
Ya ai na riga na gama fasarawa tuni.
Na'am.
Yawa, na riga na gama fasarawa, na gama bayaninta. In shi ta ja'altaha min awwalil mufassal, ya ce in ka so, nan ya kamata a yi, ban faɗi nan ba. In an so daga suratul hujurati zuwa min aljannati wan nasi, nan zaka zaba kai jan ya in shi ita. Amma na yi magana irin wannan faqara'u ma tayassara min alquran, in ma daga Bakara ka ɗauka yayi, amma ana ya ce in ka so ka sata daga cikin daga suratul hujurati dai zuwa min aljannati wan nasi, ka zaɓi surar da zaka yi anan. فإذا فرغت من السورة فقل سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر 15 مرة. فإذا ركعت فقل ذلك 10، فإذا رفعت رأسك فقل ذلك 10 مرار، فإذا سجدت فقل ذلك 10 مرار، فإذا رفعت رأسك فقل ذلك 10 مرار، فإذا سجدت فقل ذلك 10 مرار، فإذا رفعت رأسك وجلست فقل 10 مرار، فهذه 75. ثم قم فاركع ركعة أخرى فاصنع فيما كما صنعت في الأولى، ثم قل قبل التشهد 10 مرار، فهذه 170. ثم اركع ركعتين أخريين مثل ذلك، فهذه 300. فإذا فرغت ولو كانت ذنوبك مثل عدد نجوم السماء محاها الله. وإن كان مثل رمل آلج، وإن كان مثل زبد البحر، فإن استطعت فصلها في كل يوم مرة، فإن لم تستطيع ففي كل جمعة مرة، فإن لم تستطيع ففي كل شهر مرة، فإن لم تستطيع ففي كل سنة ما دمت حيا. Kowace shekara in dai kana raye, duk na san kun ji.
Kowa ma ya ji ana. Mai saurare ma duk ya ji. Wa kana Abdullahi bin Umara radiyallahu anhu ma yaqul: amarani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama an af'alaha idza zala an-naharu. Qultu: ya Rasulullah, fa in lam astati an af'alaha fi tilka as-sa'a? Qala: salliha min al-layli wan-nahar. An gane yayi fusaha kenan. Wa kana sallallahu alaihi wasallama idza allamaha li rajulin hiya arba'u raka'atin, yaqulu fi kulli raka'atin minha ba'da al-qira'ati: subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar 10 marra, wa yaqulu dhalika fi ar-ruku'i 10 wa fi ar-rafa'i minhu 10, wa likulli min as-sajdatayn 10, wal julus bainahuma 10, وجلستي الاستراحة والتشهد 10، فذلك 75 في كل ركعة. An kashafil gumma, a cikin kashafil gumma aka wannan. Ɗan uwa, ana za mu tsaya a cikin wannan karatu namu na yau na littafin Maulana Shehul Islam Ruhul Adabi, wanda muke duba wannan sharhi na Maramun Nukhabi fi Tahsil Ruhul Adabi. Allah ya saka Maulana Shehul Islam da alhairi.
Amin.
Kuma Allah ya saka wa shahanan mu da alhairi. Kuma yadda muke faɗa dai, waɗannan ayyuka a yanzu da muke wa mutane dalla dalla, ana ruwa fa, ko ba haka ba? A dage da yin irin waɗannan abubuwa na ibada, na samun lokaci. Kaga kenan ashe wanda ya ce an sauke masa farilla zai ce to ashe aikin da yawa har yanzu, ashe da daman baka canka ba ne. Babu ran da ake yafe wa mutum aikin farilla, musamman shi ɗa namiji. Ɗa namiji ana yafe masa sallah ne? Ita mace ce za a ce idan tana cikin al'ada ko wa alai haka za u saumi duna salati wa qira'atuha jaizatu. Amma kai ɗa namiji mai jan ido ka sha yafe masa sallah kai? Ai namiji ba a yafe masa sallah. Sab'atu ahwalin murattabatin ba ka karanta ba? Tuwadda alaiha arba'atu minha alal wujub wa salasatu alal istihbab, fallati alal wujubi namiji kenan ko? Iya.
Alkiyamu.
Alqiyamu bi ghairi sanadin, summa alqiyamu bi sanadin, summa aljulusu bi ghairi sanadin, summa aljulusu bi sanadin. Fatartibu bayna hadhihi al-arba'ati ala al-wujub idza qadara ala halatin minha wa salla bi halatin dunaha batalat. Zai ce kamar an yafe masa a hudun, a ya huda har na ukun. Wa salatu allati ala zibabi ala janbihi an yusalli al-ajizu ana hadhihi salasa al-mazkura ala janbihi al-aymani. Wai ba ka da lafiya, kana kwance, kana deji ko ka gane wanda ya zo gurin ka, to kai sallah. Kana kwance akan gadon asibiti ko gadon jiya, ka gane wanda ya zo, sannu sannu, ya ce to kai sallah ala janbihi al-aymani, a dama ko, summa ala al-aysari, summa ala zahri. Bayan kala fi salasati, idan ya kasa daga ukun nan, ba fa yafe masa akai ba fa. In ya kasa daga bakwai din, yafe masa akai? A ci akai duk da yanda ya tayi. Shi hanzu ba a yafin ba, ba za a yafe ma ba. Ake namiji ne. To ta aka yafe mace aka ce a ai musulunci yana girmama mata ne. Saboda Allah ya kalli za a zo zamanin da ake cewa musulunci bai san darajar mata ba, Allah ya ce ƙarya suke yi. Har yafe mun sallah akai. Ko ba haka akai ba? Yawa, har yafe mun sallah akai. Wa in kana fi salasati falam tabdil salatu. Wal isnad alladhi tabdulu bihi salatu al-qadir ala tarki huwa alladhi yasqutu bi suqutihi, wa in kana la yasqutu bi suqutihi fa huwa makruhun. Wa amma an-nafilatu fa yajuzu liman yaqdiru wa man yaqdiru an yusalliha qa'iman wa yusalliha jalisan ko walau nisfu ajr al-qa'imi. Hadda ya zuwa ƙarshe talata ta zube.
Ya Shehu.
Da wato wannan shine da ta kace yan uwa. Harkar ɗariƙa ba harka ce ta lalaci ba, ba harka ce ta shantakewa ba, harka ce ta ambatan Allah, salatin manzan Allah, hidima a janibin Annabi Muhammadu, hidimtawa al'umma. Khairun nasi man yanfa'un nasa, khairun nasi man anfa'an nasa. Ya zama na a cikin al'umma taimaka musu kai ka ciyar da su gaba, ba cika musu ci ba ya kai ba. Allah ya ba mu hidimta al'umma, hidimta janibin sayyidul wujudi. Ga lambar waya nan dangane ga mai tambaya: 07036232721. In dai na san dalla dallan da aka yi salat tasbihi, zai wahala samu wanda zai bugo waya ya ce yaya ma ayan yi dalla dalla. Yawa, Allahumma salli ala sayyidina lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim.
Muhammad al-Fatih
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.